Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da Haske, babi na biyu. Yarima kuwa gadon ya nufa, ransa ya gama ɓaci. Sai yanzu Nana shi yanzu Nana bata gabansa. Yadda za a yi ƙara tozali da Nuratu yake tunani. Wata zuciyar na a zalzalarsa akan ya je ya ganta ba tare da ya ɗauki 'yan rakiya ba. Ya kamata ya je ya duba lafiyarta tunda a sanadiyyarsa ruwa ya buge ta, ƙila ma tana mura. Da wannan tunanin ya miƙe, sai dai abokanansa ya hango tawagarsu ya yi murmushi. Dole zai sanar musu da ya shiga so. Mamaki ne ya kashe Nana wadda ke tsaye a wajen tana kallon Mina. Tabbas nan muka zo ɗazun da tawagar mu bayan mun dawo zaga gari, kuma nan Yarima muka dire ku kai yarinyar nan, amma na ga wajen kango ne kuma bola ce. Amma ɗazun gida fa na gani. Cike da ruɗani na nake maganar, idanuwanta jajir tana mamakin yadda haka ta faru. Dafa kafaɗar ta Mina ta yi, "Calm down, ƙawata, ki kwantar da hankalinki. Na san a ruɗe kike. Ƙila kin manta hanya sakamakon kishi da ya rufe miki ido. Ki kwantar da hankalinki. Mu koma, za mu bibiye sa in dai da gaske son ta yake yi. Zai nemi zuwa wajenta. Za mu sa a biyo sa, wanda ya biyo sa kuma zai kawo mu ko? Yanzu mu je, kin ga kin sa an yi masa faɗa, don haka mu je ki shirya ki wanka tas mu je wajen nasa don ba shi haƙuri." Sam Nana ba ta hayyacinta, wani jiri ne take ji yana ƙoƙarin ɗibar ta. Ta so a ce ta gane gidan su yarinyar nan domin ta raba ta da Yarima kafin ta yi mata tsakiyar da babu ruwa. Da ƙyar Mina ta lallaɓa Nana suka koma cikin motarsu suka bar wajen, wanda duk abin da suke yi a gaban Nuratu suke yi, wadda take tsaye tana jifansu da wani irin kallo mai cike da tsana. Yanzu a matsayinka na ɗan sarki ne shine ka saka mu da soyayyar wadda ba 'yar sarki ba, ba 'yar wani mai kuɗi ba, ba 'yar wani gwamna ba? Haba gai, gaskiya ka ba da ni, cewar abokin Yarima wanda ya janyo shisha pod da suka zo da ita ya zuƙa ya furza. Yarima ya yatsuna fuska, sam wannan shaye-shayen tun suna karatu a ƙasar waje baya burge sa, yana cikin abokansa suna yi amma baya so, ya kau da kansa gefe. Ina santa, wallahi santa nake yi, ina jin ma yau bazan taɓa kwana ba sai na je na ganta. Yarima ya ce yana lumshe idanu, zuciyarsa tana motsawa. Sai suka kwashe da dariya dukkansu, yana ci gaba da kallon su a matsayin mahaukata, su kuma suna mishi dariya suna ganin tamkar ya kamu da soyayya ne. A hankali ya rufe idanuwan shi, a take sigarta ta dawo mishi, tana tsaye da fararen kaya, tana wani murmushi mai ɗaukan hankali. Yarima zaune a gefen makeken gadonsa wanda ya mamaye ɗakin da ado na zinare masu walƙiya da sheƙi. Babban enlargement ne na foton shi inda yake zaune saman wani ingarman doki. An ɗauki hoton ne lokacin bikin sallar da Yarima ya fara hawa bayan dawowarsa daga Turai. Sosai matuƙar yin kyau a hoton kuma ya ƙawata ɗakin. Dole in ka gan shi zai ɗauki hankalinka. Ƙaramin tebul ne a gabansa yana fuskantar TV da ke manne a jikin bangon ɗakin. Gaba ɗaya hankalinsa baya jikinsa. Ya rasa dalilin da yasa yake ji tamkar yana tare da shi. Minti-minti yakan ja ajiyar zuciya ya sauke. Wutar son tana ƙara ruruwa a cikin zuciyarsa. Rintse idanuwansa ya yi hasko fuskar ta, kyakkyawan idanuwanta masu kama da madara su ne suka fi ɗauke masa hankali. Bugu da ƙari wani super smiling da take mai mai tafiya da hankalin shi. Nuratu da ke tsaye a jikin bangon ɗakin tana jifansa da wani kallo mai cike da so da ƙauna. Ta yi wani juyi, gashinta ya barbazo wanda ke jan ƙasa. Wasu jajayen kaya ne a jikinta. Saman kanta wani chrome ne irin na yaran sarakai. Na zo gare ka ne don na ɗebe maka kewa Yarima na, duk da na san baka gani na, amma na san kana ji na a tare da kai. Yadda kake azabtuwa da wutar ƙaunata, haka nake azabtuwa da wutar soyayyarka, wanda tuni na makance bana ji bana gani. Nuratu ta faɗa tana masa wani mayan kallo har hanji. Furzar da iska ya mai zafi, ya kalli agogo. Ƙarfe 9 saura kwata na dare. Idan ya ce zai fita yanzu mai martaba ba zai bar sa ba. Sannan abin da yake ji a jikinsa ba zai taɓa barinsa ba har sai ya yi tozali da Nuratu. Turo ƙofar aka yi a hankali. Ƙamshin turaren Firdausi ne ya gauraye ɗakin mai sanyi. Tana sanye da wata alkyabba mai ruwan zuma wadda ta amshi jikinta matuƙa, wanda a kwanakin baya Yarima yake matuƙar so. Wannan ce shigar da Yarima ya fi so, shi yasa Nana Firdausi ke yawan yin ta a duk lokacin da za ta kawo masa ziyara. Nuratu ta ɗaga hannunta sama ta haska fuskar Firdausi. Take fuskar Firdausi ta rikiɗe a idon Yarima, ta koma Nuratu sak. Wani zabura yayi tamkar an tsira masa allura ko garwashin wuta. Wani murmushi ya saki mai ƙayatarwa ya miƙe tsaye. Zumbur yana kallon Firdausi cike da tsananin shauƙi.
Nuratu murmushi ta yi daga gefe ta ce, ba zan taɓa bari wata mace ta kusance ka da sunan soyayya ba. Na daɗe ina neman hanyar da zan gina soyayya ta a cikin zuciyarka Yarima. Duk da kasancewarka ba jinsina ba, amma a yadda na yi zurfi a soyayyarka tsaf zan zaɓi komawa jinsin bil'adama na yi rayuwa da kai rayuwa ta har abada. Ta ce cikin sigar raɗa a kunnuwansa. Muryar Nuratu yake ji maimakon ta Firdausi, wadda ta kiɗime cike da farin ciki ta ce, Yarima na, ta yi far da ido. Limshe ido ya ce, Nuratu, ashe za ki zo gare ni a lokacin da nake tsananin buƙatar ki. Kamar kin san tunaninki nake yi a yanzu haka, ya aka yi kika samu damar shigowa cikin gidan nan? Cike da maɗaukakin mamaki Firdaus ke kallon Yarima yadda yake magana yana cije leɓe. Cike da soyayya ya nuna mata wajen zama. Bismillah, zo ki zauna kusa da ni, ya faɗa yana lumshe ido, yana jin santa har ƙarshen zuciyarsa. Jikinta ne ya sora ta ce, Prince, Firdaus ta faɗa a tsorace kuma a raunane, tana jin zuciyar tana karyewa. Prince ba Nuratu ba ce, Firdausin ka ce, matar da kake mafarkin kasancewa da ita, ta ƙare maganar da rauni a zuciyarta. Murmushi Nuratu ta yi ta hura idon Yarima, take ya kifta idonsa. Ya kalli Firdausu da kyau ya ga tabbas ba Nuratu ba ce. Wani takaici ne ya taso masa ya lulluɓe masa zuciya. Nan da nan jikinsa ya soma rawa, yana nuna ta da yatsa. Me kika zo yi sashi na? Wa ya kawo ki? Me kika zo yi? Dalla malama, fice min daga ɗaki kafin in irga uku. Kin kafe ni da ido kamar wata mayya. Kin katse min tunanin wadda nake yi. Kin sa ina miki kalaman da ban san ke nake yi wa ba. Ido jajir Firdaus ke kallon Yarima cike da tsananin kishi. Ta ce, akan wannan kucakar kuma 'yar talakawar kake min tsawa saboda kaga Allah ya jarabce ni da son ka wannan wa. Kafin ta ƙarasa ya watsa mata wasu gitattun mari sai da ta gilmawar taurari wanda shi kanshi bai san yayi ba. Wallahi zan datse harshen ki idan kika sake kiran Nuratu da abin da kika kira ta. Nuratu ta fi ƙarfin wulaƙancin ki. Bari ki ji, santa nake kuma auren ta zan yi. In kawo ta cikin masarautar nan. Fice min daga ɗaki. Ya daga murya a gigice. Firdaus ta miƙe, wasu zafafan hawaye na bin idanuwanta. Tana dafa da gefen fuskar ta ta fice. Yana huci ya koma ya zauna ya cije leɓensa. Ya san marin da ya mata bai kyauta ba, amma ta yaya za ta aibata Nuratu? Shi kanshi zuwa yanzu bai san me yake ji ba a duk lokacin da Firdaus ta kusance shi. Nuratu da ke gefensa baya ganin ta, ta zauna dab da shi. Haka kawai yake ji tamkar yana shakar numfashinta. Haka kawai yake ji tamkar idanuwansa masu adon zaiba ne suke kallonsa. Ya juya gefensa yana waige-waige. Wai Nuratu, me yasa nake jin kamar ina tare da ke? Wani irin mahaukacin so na kamu da shi cikin awannin da ba su wuce 5 zuwa 6 ba. Yarima ya faɗa murya can ƙasa cike da mamakin abin da ke faruwa. Cikin kunnensa ya ji an ce, ina jin abin da kake ji Yarima na. Da sauri ya sa hannunsa a kunnensa, jikinsa sai rawa yake yi, sautin muryarta ke yi masa gizo. Ya kalli agogo, awanni nawa suka rage gari ya waye, ya je ya ganta. Dan tabbas yau ba zai iya bacci ba. Soyayyar Nuratu ke ruruwa a cikin zuciyarsa. Kuka sosai Firdaus take yi jikin ummanta, jikinta yayi zafi sosai, kasantuwar ta farar mace, hannunsa ya fito ruɗu-ruɗu a fuskarta, huci kawai umman take yi. Kwantar da hankalinki, ya shigo hannunmu ya gama yawo, da zarar mai martaba ya ɗaura aurenki da nasa, sai na ɗauki fansar da nake son ɗauka shekara da shekaru, sai kin rama wannan marin da ya yi miki. Hawaye na bin idon Nana ta kalli ummanta ta girgiza kai. Umma, ina son shi, dan Allah ki taimake ni ya so ni, bana son ya je wajen waccan ƴar talakawar, na san yanzu haka shirin zuwa yake yi. Mu je wajen mai martaba ki sanar masa, wallahi kishinsa zai kashe ni. Tana gama faɗin haka ta rushe da kuka, ta miƙe tsaye ta fara jifa da kayan breakfast da ke gabansu tamkar mai aljanu. Hankalin ummanta ya tashi, ranta ya ƙara ɓaci sosai da ta kalli fuskar Firdaus take jin tsanar Yarima ta ƙara shiga ranta. Ta fusgi hannunta cike da fushi. Mu je fada, na san ɗan tsilan uwa yana can yanzu gaban uban nasa. Firdaus za ta yi magana ta ja ta ki suka fice. Yarima kuwa wasu kaya ne irin na yaran sarakuna, jan faja da baki a jikinsa da wata baƙar hula sun matuƙar karɓarsa. Yana tsugune gaban mai martaba da momi su Firdausu da mahaifiyarta suka shiga daidai mai martaba na tambayarsa. Ina zaka je da sassafen nan Yarima? Ka karya kuwa? Cikin zuciyarsa ya ce, ina na ga ta zama? Kuna tare da ni a nan ne amma zuciyata na wajen Nuratu tare da ruhina da gangan jikina. Kawai kuke magana a wajen nan. Ba zan iya sa koma a bakina ba sai na yi tozali da Nuratu. Ba da kai ake magana ba? Momin ta tambaya cike da kulawa. Ya so ƙeyarsa yana tunanin ƙaryar da zai yi. Ya waiga kawai idon sa ya sauka Akan Firdausi. Ya kalli fuskar ta da sashen hannunsa ya fito ruɗu-ruɗu. Gabansa ya faɗi. A karo na farko ya ji tausayinta, musamman yadda ya shagala da kallonsa. Musamman yadda ta shagala da kallonsa. Ba zai yi magana ba ai, saboda za shi wajen budurwar da ya yi ‘yar talakawa mara asali, wadda suke rayuwa a cikin ƙungurmin daji kuma bola, wadda akan ta ya mari ‘yar uwarsa, ga ta a gefe, ga shacin hannunsa a fuskarta. Umman Firdausi ta karɓe. Da sauri Momi ta kalli Firdausi, jikinta ya yi sanyi. Ya juya ta wurga wa Yarima wani kallo wanda sai da gabansa ya faɗi. Amma ya dake namijin duniya ne. Amma da yake namijin duniya ne, takewa ya ba tare da ya ce komai ba. Mai martaba ya yi gyaran murya, "Yarima, abin da ka aikata kenan? Sannan wace ce budurwar da kai ba tare da izini na ba? Ko ka manta cewa akwai alƙawarin aure a tsakaninka da Nana Firdausi?" Don gaban Yarima ya faɗi, ya juya ya sake kallon Firdausi. Take fuskar ta rikide masa ta koma ta Nuratu, nan ya shagala da kallonta. Ita ma shi take kallo tana murmushi, shi ma murmushin yake yi, dukkansu suka yi shiru. Kallon kallo Umma da Momi ke yi, ganin irin kallon ƙaunar da Yarima ke jefawa Nana, wadda ita ma ta shagala da kallonsa. Ba su san ba fuskar Nana yake gani ba, Nuratu yake gani a gabansa. "Ku tashi ku fita," Momi ta ce tana nuna Yarima da Nana, wanda sai lokacin ya fahimci Firdausi ce a gabansa. Ya saki ɗan guntun tsaki, ya miƙe fuskar sa a ɗaure, suka bi shi da kallon mamaki, ciki har da Nana, wadda ta yi zumbur ta miƙe. Waya yake yi tana biye da shi. "Oke kun zo? To gani nan na tafi wajen Abba ne gaishe sa. Gani nan fitowa mu je wajen Nuratu. Allah ya sa ta bi mu can ɗin ko?" Gaban Firdausi ya faɗi, wato fita zai yi da wannan kucakai yarinyar. Gidansu za shi, tabbas sai ta bi shi, ta ga inda za su. Cikin sauri ta yi hanyar sashen su, ko ganin gabanta ba ta yi. A mota suke tafe, ɗaya daga cikin abokan Hafiz ya ce, "Kana ɗan sarki ka zaɓo budurwa daga wannan dajin ƙauyen? Mai ka gani kai kuwa?" Ya yi murmushi cike da ƙasaita da sarauta ya ce, "Za ka ga abin da na gani." Yana faɗin haka daidai nan direba ya iso wajen. "Yanzu Yarima a wannan gidan kake neman yarinya?" Bai ce komai ba direba ya buɗe masa ƙofa ya fito. Tun daga nesa yake hangenta, wasu jajayen kaya ne a jikinta, duk da tsofaffi ne amma sun amshe ta sosai, hannunta riƙe da botiki. Mahaifinta na tsaye a ƙofar gida da riga 'yar shara riƙe da sanda. Mahaifinta ya girgiza kai ya ce, "Nuratu, ga su nan sun zo ai, tunda rayuwar da kika zaɓa mana kenan, cuɗanya da bil'adama, sannan kika zaɓi mu fito a talakawa, a tunaninki yana ɗan sarki mahaifinsa zai bari ya auri 'yar talaka?" Cike da shagwaɓa ta tura baki, wani haske na fita daga idanuwanta, ta ce, "Ni haka nake so Abba, duk yadda zan yi zan yi in ga na rayu tare da shi, kuma ai yana sona." Girgiza kai kawai mahaifinta ya yi, wanda ya tsira wa Yarima ido yana takowa wajensu, yana zuwa ya tsugunna. Abokansa da ke nesa suke kallon ikon Allah cike da mamaki. Hafiz ya ce, "Kalli ɗan sarki a gaban talaka a tsugunne saboda soyayya. Amma fa ba ƙarya yarinyar ta haɗu. Ta ji kaya. Kalle ta kamar ita ta yi kanta, kamar ba mutum ba." Ɗayan ya cije leɓe ya ce, "Inda ni na same ta ai sai dai in huta da ita, ma'ana in kwashi gara, ko shi ɗin ma ba za mu taɓa bari ya auri wannan jakar yarinyar ba. Za dai mu san yadda muka yi ya huta da ita." Ya yada ƙwallon mangwaro. Ɗaya daga cikinsu ya faɗa, sai suka tafa suna murmushi, cike da ƙasaita irin ta yaran masu kuɗi. Nuratu farin ciki ne ya lulluɓe ta, tana kallon sa cike da soyayya ya ce, "Kin ga abin da kika ja min ko?" Ta ware idanuwanta tana murmushi. "Meye na ja maka?" Ni na yi matuƙar mamakin ganin ɗan sarki a ƙofar gidanmu kamar ka. Zuciyata cike take da tsoron abin da ya kawo ka. Kar dai na yi maka wani laifin ne. Kin yi laifi mana Nuratu, ya faɗa calmly kamar zai yi kuka. Laifin soyayyar ki mana, sannan kin hana ni bacci Nuratu. Kwana na yi a zaune, yanzu duk wanda zan kalla fuskar ki nake gani. Ya sake maganar kamar zai yi kuka. Ta ƙura masa ido cikin murmushi, a ranta ta ce, ba za ka taɓa kallon wata mace ba idan ba ni ba. Ni ma soyayyarka ta hana ni rayuwa cikin jinsina, ta hana ni sukuni da walwala, ta hana ni ganin kowa sai kai Yarima. Ka zame min tilas in bibiye ka, ganin ka shine kuzarina. Ya hura mata idon da ta tsura masa, tana tunani ya ce, ya dai Nuratu, tunanin me kike yi haka kika yi zurfi? Gani nake yi tamkar mafarki nake yi, tamkar ba kai ba ne. Anya ban yi zari ba kuwa? Anya ban ɗauki abin da ya fi ƙarfi na ba? Ka duba matsayinka da muƙaminka mana, ka zo har wannan kangon namu. Ta nuna masa gidansu wanda ya kasance na jar ƙasa, ko yaɓe babu. Ya kalli wajen ya yi murmushi, bai ce komai ba. Ta cije leɓe ta ce, akwai sarauta.
Murmushi yayi, mu je, ina fatan Abba zai bar ki mu ɗan zaga gari. Kin ga ba zan iya tsayuwa a nan ba. Jama'a na kallo na, sannan kuma ina jin kunyar su Abba. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.